أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zan fara da ba ku haƙuri da neman uzuri saboda daɗewan da muka yi kafin a sami wannan dama ɗin. Yau ga shi kusan shekarar mu 2 cur da fitowa daga tsarewa. Mun fito ranar Gadir, 18 ga watan Zulhijja. Yanzu kuma gashi muna yau 15 ne ma ga watan Zulƙada, wanda ke nufin kawai wata ɗaya rage ya zama mun sami shekara 2 a ƙidayan ƙamariya. In kuma shamsiya ne, ainihin mun fito ƙarshen Julai ne, kuma gashi muna June. Saura dai duka duka saura wata ɗaya ne ya cika shekara 2 cur. To wannan ya faru ne saboda waɗansu matsalolin da za mu iya cewa sun sha ƙarfinmu, don ba haka muka tsammata ba. Da farko da bayan fito mun ɗauka kawai kamar batun 'yan kwanaki ne za mu samu fita saboda biɗan lafiya. To amma sai ya zama na ainihin har ya zuwa yau wannan bai yiwu ba. To kuma inda muke zaune kamar muna, za mu iya cewa muna tsugune ne, ba wani muhalli ne da yake da yalwa ba. Mukan zauna da mutane ne kamar mutum 20 a lokaci guda. A jiya mun zauna tare da wasu ba'adin 'yan uwa na munasaban wafatin Imam Khomeini Kuddisa Sirruhu. To sai zama na ainihin saboda banda su 'yan wanda suka zauna da kuma 'yan jaridu da suka zo, sai wurin ya cika sosai, sai ya zama na an zama wajen 20 da ko shida haka, sai ya zama wurin har ya takura sosai. Mafiyan mutane da sun zazzauna a ƙasa ne, kuma dai a wurin mun takura sosai, wurin ma har ya zafi sosai. To duk dai rashin imkaniya na yadda ya dace mu samu wuri yadda za mu taru yadda muke buƙata shi ya janyo duk muka daɗe haka. To da muka ga lokacin abubuwa ya fara tsawo, sai muka ce to ko a wannan ɗan takurarren wurin mu ɗan fara ganawa da ba'adin 'yan uwa. Saboda haka muka ɗan riƙa kiran iyalan shuhada gungu-gungu. Har yau ba mu gama da su ba. Har yanzu iyalan shuhada ba mu gama da su ba. Da daga lokaci zuwa lokaci mukan kira su, don ba su wuce mutum 20 a lokaci guda. To kuma har daga wani lokaci in ana waɗansu munasabobi, har wala mukan kira ba'adin 'yan uwa su yi musharaka a wannan munasaba ɗin. Kamar da ke ce muku, jiya ma mun yi wata munasaba ɗin ta tunawa da wafatin Imam Khomeini. To haka nan ya zama da dai a takure dai muke duk tsawon wannan lokacin, muna dai muna ganin muna tsugune ma a warware na al'amari yau, a warware shi gobe, har yau al'amari dai yana nan. Har saboda haka ne abubuwa suka zama haka. Kuma da yawan mutane suna ɗaukar kamar komai lafiya lau ne irin yadda muke da, kamar dama muna nan a zaune a gida ne. Har ma waɗansu kan bugo waya su ce ga su sun shigo Abuja, za su zo su gaishe mu. Sun ɗauka kamar kawai muna za su ce mace malam yana nan, sai su shigo kawai abinsu. Don suka shigo suka ce ga su, in aka ba su wani lokaci sai ya zama kuma sai su ce ai su sun bar Abuja ɗin. Su a tsammanin su lokacin da suka shigo za su zo ne kawai. Kamar dama muna zaune, muna zaune ne kawai muna jira sai kawai mutum ya shigo. Alhali mukan ba da mau'id ne daga ba'adin mutane daga lokaci zuwa lokaci. Ba ko da lokaci ne kowane lokaci mutum zai iya shigowa ba. To da so samu ne da tuntuni mun zauna da ku, saboda ainihin itibar da aka gamu da tare, kuma har Allah Ta'ala ya kawo faraj, ƙaramin faraj za mu iya cewa kafin babban insha Allah. To sai zama da kuma a yau, a gobe, har dai lokaci ya tsawo haka. To na san inda so samu ne da a ce wannan ya auku tuntuni, kuma mun sami iya ganawa da kuma ba ma ɗaya ba biyu ba. Amma dai hakan bai yiwu ba. Saboda haka muna neman uzuri, abubuwa ne da suka wuyata mana, ba kuma yadda sun fi ƙarfinmu ne, ba haka muka so ba.
To, ba'adinku kamar lokacin da aka kai mu gidan yarin Kaduna a 2019, Disamba, ƙarshen shekara ɗin, mun sami ba'adin 'yan uwa da suka rage a nan kamar su 80 da wani abu, 76 waɗanda suke da kes irin na wanda aka kama a Zaria, da kuma waɗansu ba'adin 'yan uwa da aka kawo daga waɗansu wurare su kaɗan. Saboda haka mun sami ganawa da su waɗannan da suke tsare a wannan lokacin. An ba mu dama mun gaggana da su har zuwa lokacin da su ma wa'adin zaman su ɗin ya kawo ƙarshe suka bar wurin. Amma 77 na farko na batch ɗin farko da aka fara kaiwa, su ba mu sami ganawa da su ba. To, mai yiwuwa za ku ɗan ji waɗansu bayanai daga wajen waɗanda su suke nan a lokacin da muka ɗan gana da su. Na yi musu ɗan waɗansu 'yan bayanai, ko da yake ba na gan su gaba ɗayansu ba ne, an riƙa zuwa da su ne kamar gungu kamar uku zuwa huɗu har muka gama da ganawa da su. Kuma mun riƙa saduwa dai daga lokaci zuwa lokaci, ko da ba duk cika ba, da ɗaya ɗaya. Khulasan abin da nakan tunatar da 'yan uwa shine cewa mun gamu da jarabawa. Jarabawa shigen irin wanda ba mu ga mai tsanani tamkar ta ba tun kafin nan. Wato tun bayan bayyanan wannan da'awa ya zuwa wannan lokaci ba mu taɓa ganin ibtila'i da ya tsanani irin wannan ba. Kuma sun daɗe suna kirfawa akan cewa za su yi abin da Bahaushe ke cewa manya-manya ta ƙare. Da Ingilishi suna cewa once and for all, wato a yi a gama kawai. Su suna ganin kamar cewa gaba ɗayanmu za su kashe mu ne kakakaf, sai kuma su neme mu su rasa, sai su je tsit. Duk da wannan mafarki ne, amma dai suna wannan mafarkin. Kuma duk da wannan abu ne wanda yake da shi da mustahili, impossible, duk ɗaya, amma kuma dai ba za ka raba su da wannan tunanin ba, saboda tunanin su kenan. Sun daɗe kuma suna wannan tunanin shekara da shekaru, sun shafe sama da shekara 30 da wani abu, tunanin su kenan. Kullum yaushe ne za su ɗauki wani mataki wanda suke za su gama da mu ne kakakaf a nema mu a rasa. Kuma suna tsammanin za su ji tsit. Har ma akwai wani lokacin na san da nake cewa, ko na yau wani yau shahada nake cewa mu kaddara za ku yi abin da kuke tunanin za ku yi, sai ya zama kun ɗauki wani mataki, sai ku kashe mu doce kanmu kakakaf, sai ya zama ba ko ɗaya, mazanmu da matanmu da yaranmu da manyanmu duk kun kashe kowa. To, ba yana nufin shi kenan ba. In za ku iya, dama ba za ku iya ba, amma abin ku iya ne. To ba yana nufin shi kenan ba, domin kuna buƙatar ya zama kuma kun sami wata na'ura wanda za ku sa a zukatan mutane duk ku fitar musu da tuna mu, sai su manta da mu. Ku sa a ƙwaƙwalansu kowanne a manna masa ƙwaƙwalon, sai haka kawai, sai ya ji ya ma manta. In yana tunanin ya ce Islamic mu, ya manta. Ko balantana ya ce za ka, sai cika ƙwaƙwalon, an mantar da shi, an cire tunanin. Zai yiwu? In ko har ba za ku iya zarewa ba, to za a tuna da mu. In ko aka tuna da mu, to na Bahaushe da sauran na aka ba, abin zai dawo. Domin duk wani lokaci za a ce, ai, ko da wani ne ya zo ya kira shigen irin wanda aka ji muna yi, sai a ce, oho, ai wannan kana in ya ce a koma ga addinin musulunci ne, mafitan mu shine, ba mu da wata mafita in ban da addinin musulunci. Sai mutane su ce, a'a, ai mun ko tuna taɓa jin wannan. Wannan shine abin da mutanen nan da suke faɗi wanda aka kashe su duk cikansu ɗin nan. To kaga abin zai dawo kenan ko? To ballantana ma ba zai yiwu ba. Na san lokacin da bayan da suka harbe mu, suka je suka kai mu nan, suka kai mu nan da suka zo da mu nan Abuja, suka kai mu wani asibitin jami'an tsaro. To sai suka zazzo wajen su bakwai, kowanne ya zanzare, ya zamge wuya. Wai za su yi tambayoyi ne. To ba zan ba ku bayanin duk abin da ya faru ba, sai zan faɗa muku wani ɗan ɓangare ne na abin da na ce musu. Na ce musu, In kuna son na ce muku lokacin da sojan da ya sani a mota yana ta zage-zage, cikin abin da ya ce ma, "Yau ka mutu." Sai na ce masa, "Ai kai ma za ka mutu." Sai ya shiru. Sai na ce masa, "Ko ba za ka mutu ba ne?" Sai ya sake shiru. Na ce, "Ko ba za ka mutu ba ne?" Sai ya ce Shi'a ta kawo ƙarshe. Ni ma sai ni shiru. Ya ci gaba da zage zan shi, ba sake ce mishi komai ba. Abin an samu shi Shi'a ta kawo ƙarshe ba, saboda na ga a lokaci ba yana da hankali ba ne, bai cancanci in ma magana da shi ba, tun da zage-zage yake. Sai in ce masu wa'annan mutanen da suka zo masu zamgaggon waya ɗin, sai in ce, "To ko yanzu zan gaya muku, da kashe wani mutum zai kawo ƙarshen Shi'a, to da wannan mutumin Imam Hussein ne. Amma wanda shi an rutsa da shi da iyalansa da sahabbansa ba su kai mutum 100 ba. Mahaya aƙalla 30,000. Aƙallan takdir mahayi, an ce maka rundunar mayaka, aka ce maka a dama akwai, ana ɗaukan akwai mahaya, akwai mayaƙan ƙafa. Farisi ne mahayi, rajil kuma mai yaƙi da ƙafa. To galiba idan kaga mahaya, to za ka sami rajal sun nunka su biyu ko uku ma. An fahimta ai. In ka sami runduna aka ce faris 1,000, to ka tabbata rajal ya kai 3,000 ko ma fiye mayaƙan ƙafa. To abin da na ga musan ci, aƙallan takdiri mahaya 30,000, mafi yawan takdiri da mahaya da mayaƙan ƙafa mutum 200,000 suka farma mutum 100, ba su kai ma 100 ba. A falalin daji suka kashe su duk, suka tsira kawo kansu a masu. Da ainihin ana gamawa da shi a da ƙarshen kenan, amma wannan tambatsa shi shi ne ma ya mai da shi ya kan ba mu duk duniya. Na ce to in abin ku kashe ni, na ga muku abin da na ga masu wani ce, in ku abin ku kashe ni ne, to za ku ƙara ma Karbala yawan shuhada ne, amma shi an ƙaruwa ma za ta yi. Duk ma ba ni ne shi an baballantana in kuka kashe za ku kashe ni ku ji tsit. Su sai suka yi shiru, wasu sun zo su yi tambayoyi ne. Na ce yanzu a wannan hali kuke tunanin za ku yi min tambaya? Sai ɗaya na ji ɗaya yana ya zunguri ɗaya cewa ba wannan ne lokacin yi ba. Sai suka tafi. Tambayoyin da ba su yi ba kenan. Sai bayan wajen kamar shekara 2 suka zo suka ji abin da suka ji daga gare mu. Wannan ba zan muku dogon bayani ba. Abin da na sa da wannan shine, su abin da suke tunani shine, su a tunaninsu fa an za fa a gama da mu ne gaba ɗaya. Kuma abin matakan da suka ɗauka lallai da ba don ainihin da a ce mutane suna da hankali ko kuma za su ɗauki darasi, da sun ɗauki darasi daga wannan. Amma ba su mutane ba hankali suke da shi ba, ba kuma ɗaukan darasin suke ba. Sun yi duk abin da za su iya. Duk gaba ɗayan sojojin ƙasar nan, ko yaƙin da aka yi na basasa Najeriya, ba a yi rundunan da aka tattara irin na Zaria a tarihin ƙasar nan. Gaba ɗaya suka rutsa da garin ta ko'ina. Wanda suka bi 'yan tumatir suka kama hanyoyi daban-daban sun gansu. Akwai wanda suka kama hanyar Katsina a motan tumatir, 'yan uwa ne amma sun yi ɓadda kama. Suka ga ainihin inda suka jeru har can. Suka kama hanyar Kano, wasu suka kama hanyar Sokoto, wasu hanyar Kaduna, wasu hanyar Jos, ba inda ko ta ko'ina soja ne. Kuma akan hanya ɗin duk masu shigowa Zaria ɗin nan, da zaran an ga mota da alaman 'yan uwa shikenan kowa ya halaka a mota. Ko wanda suka fito ta fuska ta hanyar Katsina wajen inda ake shigowa wajen Basawa ɗin nan, to ainihin ma duk motar da ta suka ganta, ko da sun ga sissa ne da hijabi, to gaba ɗayan motar suke watsa ma fetur su banka ma wuta. Duk da cewa galiban motocin motocin haya ne, da moto da direba da kwandakta su an biya su ne su zo da mutane, amma duk gaba ɗaya suke ƙonawa.
To wanda suka fito ta hanyar Jos kuma suka ɗebi suka shiga da su fadama, suka dunga harbewa suna cewa Allahu Akbar. Amma shi sun cire direbobin da wannan, me ake ce musu, kwandasta, yaran mota ɗin. Sun cire, sun raba, sai su ɗebo su fasinjojin su shiga da su fadama su harbe. To duk suka yi abin da duk suka yi, ba abin da su ba su yi ba. Amma kuma sai suka ga cewa abin kuma sai haɓaka yi, sai suka tambatsa shi a duniya. Kuma sun riga sun iya shirin abin da suka abin su tsaf, za a ji tsit ne kawai. To amma da yake Allah ta'ala ya tozarta su, Allah ya tozarta su ba ƙaramin tozartawa ba. Sai cikin tozarcin da Allah ya musu sai suka ce wai mun tsare hanya ne. Kuma abin mamaki, har yanzu zaka ji mutum ya buɗe baki, ban san me zan ce masa ba. Yana ko yana da hankali ko wawa ne ko wai sai ce ai mun tsare hanya. To ai an kai mu kotuna daban-daban, ko akalla su ƴan uwanan bayan an ɗauke su da yawa wajen mutum 300, an rarrage aka kai, aka raba, aka rage zama 153, aka raba su kotuna biyu. Kotu na farko aka kai mutum 75, 77 kai, 77. Kotu ta biyu kuma aka kai mutum 76. To 77 na farko, hukuncin kotun shine ba kawai ba su tsare hanya ba ne, ba a ma tsare hanyan ba. Yana nan a rubuce. Duk da an kai musu duk bayanan cewa gashi an tsare hanya ne, kotu ta ce ba a tsare hanyan ba. Kuma ba wa'annan ba aka turo su ba su tsare hanya ba, wanda aka kawo su kotu ba su tsare hanya ba, kuma ba a ma tsare ba. Kun san bambanci tsakanin, wato ba ma wa'annan da aka kawo ba su yi laifi ba ne, laifin ma ba a yi ba. Na'am, suka har yanzu suka nuna wani drama da soja suka yi, suna nuna wa'yansu mutane suna ife-ife, wai su ne masu tsara, wai su ne mu da muka tsara hanya. Su suka yi drama ɗinsu, suka gayyaci mutane suka ba su 5,000 5,000, suka zo suna ta ihu. Kuma sai suka buɗe musu wuta, wasu sun tsira da 5,000 ɗin, wasu kuma sun halaka, 5,000 ɗin na aljihunsu. Su ne suke nuna kullum. To ai an nuna wannan a kotu, kuma mun kai namu bayanan, kuma sun ce kotu ta ƙaryata an tsara hanya. To don me zaka ce mana har yanzu an tsara hanya, kana kawo mana draman soja wanda aka nuna ma kotu ta ce ƙarya ne? Ko kwafin shari'an yana nan kana buƙata ka gani. Sannan aka, a wannan kotun farko kenan, da bayan da aka sallami kashin farko su 77, sai aka zo kan kuma kashi na biyu su 76. Su kuma suka tsaya tsayin daka suna ƙoƙarin sai a same su da laifi. Ana cikin nasu ne mu ma aka tunanin cewa to mu ma bayan kotu ta ce a sake mu ba tare da gindaya sharaɗi ba a nan Abuja. Suka shekara ɗaya da rabi ba su bi umarnin kotun ba. Duk a duniya ana ta musu hayaƙaƙa, ya za a yi ba za a bi umarnin kotu ba. Suka ƙi bi, ba kawai an ce a sake mu ba tare da gindaya sharaɗi ba ne, amma har an ce a ba mu muhallin da za mu zauna inda muka zaɓa, kuma a biya mu su kuɗaɗe. Amma duk suka yi biris da wannan magana. Sai bayan shekara ɗaya da rabi ma suka ɗauke mu suka kai mu Kaduna. Sannan suka kai mu, wai mu ma muna an caje mu ma, wai mu ma mun tsare hanya. Wai da ni da malama. To, wannan abin kunya. Bayan wani lokaci, bayan mun daɗe a nan Kaduna tun sai suka ɗauke mu daga inda suke tsare da mu a wani gida, suka kai mu gidan yari. Nan muka sami sauran ragowar 76 ɗin, da kuma wasu wanda suke da wani cases daban, kamar mutum 80 da wani abu, wanda nake ba labarin ta farko na gana da su. To sai zan muna nan, bayan wani lokaci aka yi ta ƙoƙari a danƙara ma wani masu mai shari'a ɗin kotu ta biyu cewa sai ta ce ta an sami wasu da laifi wa ko da ɗan kaɗan ne, domin kada Zakzaky ya tafi free, sai an same su da laifi. Sai a da sami ko da mutum kaɗan a ce sun yi laifi. Kotun da ƙarshe duk da an ma ita judge ɗin barazana na za a yi mata wa'yansu abubuwa, amma ta dake akan cewa ita bata samu kowa da laifi ba, bata kuma ga ma an yi laifin ba. Ita ma ta ba da judgment, na manta in ji muku, kotun farko sun ce a mutanen da aka tsare suna da haƙƙin su nemi a biya su tsare sun da aka yi. Kuma ko wani ma'aikaci yana zai koma bakin aikinsa. Har kuma suka ba da takarda akan haka nan. Kotu ta biyu ma kazalik, sai suka ce shi ma ba kawai ba wa'annan mutane sun tsare hanya ba ne, ba ma ba su tsare ba ne ba, a'a, ba a ma tsare hanyan ba, irin yadda kotun farko ta yi.
Ba a tsare hanya, kun san da ci ba tsare hanya kaɗai ne suka je, sun ce an yi kisan kai, an kashe wani soja. To shi ma aka ce ba wani shaidan ta nuna wani ya kashe wani. To su ma haka nan aka ba su ma aka bayar a rubuce cewa waɗannan mutane ba kawai ba su yi laifi ne ba, amma yi laifin ba. To amma yanzu sai ka ji mutane wai sun tsare hanya. To sai mu kuma mu biyu ƙarshe wanda guntun mamugunci yake cewa yana jiran ne a kawo mashi takarda ya warrant ya sa hannu na kisa, abin da yake jira kenan. Sai kuma shi ita ma kotun ta ce ainihin shi mutum ce shi ba ruwan shi da batun ko a wasu mutane an ce sun tsara hanya ko sun yi wani laifi, tun da ba shi aka kawo masu ba, abin da ya ce kenan. Duk da ya san cewa wasu kotunan sun yi hukunci, amma shi ba kawo masu ba, ballantana shi yana waɗannan da aka kawo gabansu mutum biyun nan su yake magana a kai. Kuma duk shaidodin da suka bayar guda 15 ba wanda ya danganta mu da wani cajin laifuffuka takwas da ake. A bisa gaskiya ma ita malama ma kawai sunanta kawai matar malam, ba inda aka ce mata yi wani laifi, sunanta kawai matar malam. Ya ce to shi kuma bai taɓa jin a wata doka in an ce ana tuhumar mutum da laifi automatikiyan ana tuhumar matarsa ba ne, ballantana ita kawai an ka tambayi, aka tambayi mai ba da shaida, ka san wanda ake tuhuma ta biyu? Sai da zai ce eh, me ya kan sani? Ya ce matar wanda ake tuhuma na farko ne. To shikenan, eh, shikenan abin da ya ce. To sannan kuma sun kawo tape ɗin magana da na yi wanda suke nuna cewa ai gashi ma magana an ya nuna an ingiza mutane ne su yi wani abin. To sai shi dun da ina ga masu royi na, to ai maganan ga lokacin da aka yi ta ga suka ce ai ba ma magana, ka manta da wannan, sai idan shi jojin ya ce za muna da case, don mun ce irin abin da ake no case submission, ba mu da case. Haka kotun farko da na biyu ma duk an ce ba mu da, su sun ce ba mu da case ne, su ma haka na aka tafi. Saboda haka sai in ya ce muna da case sannan za a kawo defense. Saboda haka ba bukatan defense yanzu, mu ga cewa ko akwai, mu faɗi namu ɓangaren. An ba shi komi da komi, har da tape ɗin maganar da suka kai nawa suka sa na minti bai kai 2 ma ba, amma maganar da na yi na awa 1 da kamar minti 10 ne. To aka ba shi duka. So shi da kansa yake faɗin ke cewa to an magana ce da aka yi na awa 1 da minti 10, sai aka ɗauko abin da bai kai minti 2 ba aka ba shi fassarar da aka ga dama. Shi da kansa sai ya faɗi maganar da yake da Hausa ne kuma ya fassara da yadda ya fahimta da Ingilishi, ya ce ba inda ya nuna an yi umarni da wani laifi. To don Allah ka lura da wannan. Sannan kuma shi ma ce ba kawai ba a yi ba mu ba mu laifin ba ne ba, a ma yi laifin ba. Ku lura da wannan. To amma sai in ga har yanzu ko jarida ne aka rubuta sai ga ce El-Zakzaky dai an kama shi ne lokacin da mutanensu suka tsare hanya. Ce inna lillahi. To ku ya za ku ce an tsare hanya alhali su kotuna sun ce ba a tsare ba? Na ku kuke hukunci ko kotu? Kotu ta hukunci ta ce ba a tsare hanya ba, don me za ku dami an tsare hanya? In kuma an ce kisan kai, ta ce ba a kashe kowa ba, ba kuma dalilin da yasa. Amma wani ya mutu, ba wani dalilin da yasa za a yi nuna cewa ga wani ya kisa a cikin mu. Amma ku lura da suka yi ba su ce sun yi komai ba. An tambaye su, kun san an kashe mutane? Sai kowa sai ce bai sani ba, wai ba san an kashe wani a cikin mu ba, ba san an kashe sama da mutum 1000 ba, su ba sani ba, ba wanda aka kashe. Cikin tozarcin da suka samu kenan ma shi ba wani tozarci ne guda. Sun ce an tsare hanya ne, shi soja da farko suka ce an tsare musu hanya ne, kwamandan su zai wuce, saboda haka sai suka buɗe hanya amma ba su kashe kowa ba. Sai kuma suka dawo suka ce sun kashe mutum bakwai. To don Allah, idan mutum ya tsere maka hanya sai ka kashe mutum bakwai? Saboda Allah, a ina wace doka ta ba da dama? Shi na san lawyer muke ci mana ai a bisa ka'ida in an tsare maka hanya zaka koma ne ka canza hanya ka bi ta wani wuri, in ba sai ka kai ƙara kotu ka ce an tsare maka hanya, amma ba za ka kashe mutum ba. To sun ce sun kashe mutum bakwai. Ba ne ba mu sai da mun da ɗauka ba su kashe kowa ba ko sun kashe mutum bakwai. To sai kuma su wani tozarcin da suka samu, su da kansu suka je suka ba da shaida A kwamitin bincike da suka kafa cewa sun bizne mutum 347 a rami ɗaya, maza da mata da yara. To wannan sun rasa za su da magana tun da su suka yi. Suna so su ce ba su kashe kowa ba, ba su bizne kowa ba, sai kuma gashi su da kansu ba da magana. Wai ai sun rasa yadda za su yi ne da su, shi yasa suka yi. Aka ce musu ai bisa ka'idan addini su masu ba za ka bizne mutum, baka da iko akan gawa sai waliyin gawa. Kuma shi mutum musulmi akwai ka'idan bizne shi, ana masa wanka, ana sa masa likkafani, ana yin masa sallah, sannan kuma akwai yadda ake bizne shi. Sai suka ce wai ai sun masu wai prayer, wai sun masu prayer za su bi su. A bali su alai sun kada suna ba in to wani tozin da suka samu shine sun nuna hotunan suna ingiza mutane a rami din. To wannan yunkuri na cewa a yi ta manya-manya ta ƙare, ba za a sake ji an yi na har abada an gama. To sun in wani experiment ne, to sun riga sun yi, yanzu sun gwada sun gani. Kuma da suna da hankali da sun gano waɗansu abubuwa, da kuma sun su da waɗanda suka hada irin mutanen da suke magana da yawun addini a cikin wanda suke gaya musu cewa abin da suka yi wai addini ne. To da su ma suna da hankali da sun karanta Alkur'ani da sun ga abubuwa masu ban al'ajabi na yadda Allah Ta'ala yakan yi abinsa. Na farko za su ga cewa a cikin Alkur'ani Allah Ta'ala ya ba da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda aka jefa shi a wutar Namrudu da ya jefa shi a wutar da girki. Sai suka gan shi ba kawai wutar nan bata kona shi bane, har daɗi take masa. Allah Ta'ala ce muka umarci wuta muka ce mata yana rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zama mai sansanya kuma mai aminci ga Ibrahim. Kan san sanyi yana iya cutarwa, to sai ya zama sanyin daɗi ya yi masa, yana wada kansa a wuta, ba wani abu nasa da ya kama da wutan kuma a ganin makiya. To amma Namrudu an ce a lokacin da ya ga abin da ya gani, shi bai ce sai ya sake ƙona shi ba, sai ya ce to ya bar mashi garinsa saboda zai lalata masa ƙasa, saboda mutane za su ɗauka addininsa gaskiya ne, saboda haka ya bar garin kawai. Amma bai ƙoƙarin ya sake cewa sai ya ƙona shi ɗin ba. Aƙalla Namarudu ma ina jin ya fi Fir'aunan, wannan zanƙalelin Fir'auna ya fi shi kan gado, tun da shi sai ce to shi kenan ya isa. To su ha cewa suke mana da yaran mu, wai ya kai ne duk wannan uban wutan ba ku ƙone ba? Don da suka ƙona gidan muna ciki suna wurga grenade akan wutan yana tashi boom boom boom. To ba mu kawai da Allah ya ba mu da rai ba, hatta jikunan wanda suka kashe ba wanda ya kama da wuta. Duk suna da lafiya lau kamar kowa, kamar ya magana. Yadda muka gansu kafin a ƙona gidan haka muka zo muka gansu kashe gari. Ga za ka ga wuta ta ci sama, amma sai ka ga mutum yana kwance a ƙasa ɗin kuma lafiyan salau kamar ya magana da kai. Da suna da hankali sai to ai gashi kaga ai ashe Allah mai iko ne kan komi. Sannan kuma sun ba mu kaɗai, mafi da yawan ƴan uwa masu harbin mutuwa ne, amma wanda Allah bai nufi za su shahada ba sai Allah ya raya su. Duk ba su ɗauki darasi dangane da wannan ba. Wasu su ma yanzu masu mara musu baya cewa suke ma wai ƙarere ake, ƙarya ake. Ce to ku je dai ku tabbata duk abin da ku faɗa ku faɗa. To kuma da suna da za su faɗa to aka yi haka ne ku da duk na ji ma tsaro ina akwai wani jami'in tsaro da yake babban su da yake cewa wai Buratai ne bai clean job ba, wai bai yi clean job ba, irin yadda Bahaushe yake cewa ya an kashe maciji an barka, bai kashe El-Zakzaky ba, gashi ya kashe kowa amma bai kashe El-Zakzaky. To ga mu a hannunsu, to su kashe mana duk abin da su yi su kashe su ne. To da su waɗanda suke gaba su ce ai kuwa Fir'auna ya kasance yana neman Musa alaihi salam ya kashe, sai Allah ya ɗauki Musa alaihi salam ya kai masa ya raine shi a fadarsa. Allah mai iko ne kan komai, ga ma hannunsu suna son su kashe amma kuma ba abin da ba su yi ba kuma. Da suna fahimta sai suka ce wannan ikon Allah ne. To kamar yadda nake ce muku, na ga ma yan barin yan uwa, In aka yi jarabawa, ba kowa fa ke ci ba. Dama ma'anan jarabawa kenan, ana so a gwada ne a ga wa zai haye, wa zai faɗi. Da za a yi jarabawa a ce kowa da kowa duk ya ci, da za a ce akwai misali, a ce akwai wata makaranta kamar jami'a, amma duk wanda ya shiga jami'an in zai fita ana ba shi first class ne, kowa da kowa, kowa sai a ba shi first class. To duk Allah, wannan za a ɗauki wannan jami'an da muhimmanci? Kaga ƙarya kenan. Ana nakan ba labarin wani malami ana ce masa Abdulkadir, mutumin Misra. Lokacin ina makaranta a Kano. Haka kamar ga alama mutumin kansa haka haka ne dai. Ya koyar a shekaran da muke koyar, amma bai koyar da cikin ajinmu, don lokacin ajinmu na da ABCD, to ni ina B ne, to ya koyar a C da D shi wannan Abdulkadir ɗin. To shi bai cika gani ba sosai, yakan kyallayar idon saka. Shi a makinsa imma mi'a fauƙal mi'a ko sifir, haka yake ba. In ya kyallar ido ya ka iya rubutu, sai mi'a fauƙal mi'a, sai baka 100%. Idan kuma ya kyallara ya baka ya ga baka iya rubutu ba, sai ce sifir, sai baka zero. Haka makinsa yake. Shi makinsa ko dai ka ci 100% ne ko kuma ka ci sifiri, ba komai. Haka yake makinsa. To har wani aka ce ya shi yana jin larabci yake kora, bai shi wani ya ce shi larabci na tsoro yake ba shi, bai iya ba, ya zai kenan za a yi jaraba? Sai ya samu wani shafin wani littafi ya haddace, da ya zo sai ya rubuta, da ya kai kyallar ce mi'a fauƙal mi'a, sai gashi kawai ya sami 100%. To duk Allah, wannan jarabawa ce? Da yake abin nasa da ɗan rashin hankali, tun daga baya dai, tun muna aji ɗaya ma ainihin ya bi hanya. Lokacin Audu Bako ne gwamna, shi ya fito daga gidan gwamnati, shi an ana jiniya duk akan tsaya ne, shi sai bai tsaya ba. To sai ya ba shi awa 44 ya bar ƙasa. Ta muka tausaya masa da shi kenan ne. Ina ba ku labarin shi, kun ga misali jarabawan Abdulkadir ba jarabawa ba ne. Ce idan ka yi sa'a ka ci 100, in baka yi sa'a ba ka ci sifiri. To ba haka jaraba take ba. Jaraba ana fidda gwani ne, an fahimta ai. Idan ya zama kowa zai ci, to ba jaraba ba ce. In kuma kowa zai faɗi, ita ma bata zama jaraba ba, an fahimta ai. To idan kuma ya zama a wajen jarabawan ba adalci za a yi ba wajen a tantance a ga wane ne ba wane ne ba, to sharawar shi ma bai zama jarabawa ba. Amma Allah ta'ala mai iko ne kan ku. Dama muna gidan gwaji ne. Allah ta'ala ya ɗora mu a wannan doron ƙasa don ya gwada mu ne, kuma ya sanya mutuwa da rayuwa domin su zama gwaji ne. Huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato ainihin mutuwa da rayuwa ma an sa su ne a matsayin gwaji don a ga wa zai kyautata aiki. Sai Allah ta'ala ya fara gabatar da mutuwa. Kamar da Allah ta'ala ke cewa da muminai bayan waƙi'an Uhud, wa laqad kuntum tamannawna al-mauta qabla an talqahu faqad ra'aytuhum wa antum tanzurun. Da can kuna burin mutuwa, da kuka ji irin ladan shahada, ko an ce wanda ya sami shahada ga matsayin da Allah zai bashi, ka kowane sai yana burin ya samu. To sai aka gani ra'ayar ainihin ranar aka gwada mutane, wasu suka dake, wasu suka danna a guje. To ce duk lokacin da aka yi jarabawa, to dama gwaji ne. Alhamdulillah, ba mu ce duk kowa da kowa ya ci jarabawa ba. Mun san cewa ainihin bayan jarabawa wannan an ga abubuwa daban-daban. An ga rauni wajen waɗansu, an ga tsoro wajen waɗansu, an ga ragwanci wajen waɗansu. To amma alhamdulillah an ga dakewa wajen waɗansu, kuma waɗanda suka dake sun kankaro mu, alhamdulillah. Har ma sai mutum yana yabo, sai ya ba mana gaba ɗaya. Har ma da za a ce ainihin da wani zai suka ya ce ai waɗannan mutane matsorata ne, da sun ga mutuwa sai su zuba a guje. Wani zai dallara masa harara ne, ko ba ya cikin mu, zai ce ai mun gani da idanunmu ana harbi, suna zuwa inda ake harbin. To kaga alhamdulillah an gwada, an fidda gwanaye. Muna godiya ga Allah ta'ala da Allah ta'ala bai nuna mu maƙiyan mu abin da suka so gani da gare mu.
Muna godiya gare shi da ya nuna mana ƙarshen waɗannan mutane da har ya zama ƙarshen mulkinsu ya zo, muna nan daram. Wa'yansu sun ba da farashin da ya fi kowanne tsada, shine sun ba da ransu sun tafi. Allah karɓi shahadansu ya karɓi uzurinsu. Wasu kuma an raunata su, har yanzu wasu suna fama da raunuka daban-daban. Wasu mu kuma suna nan a tsare har yanzu. Bayan ku gungun ku da aka tsatsare aka kuka firfito da ni ma kai da danci mu nan kai kenan gaba ɗayan mu duk an tsatsare mu duk muka firfito, to har yanzu akwai wanda suke tsare. A na farko akwai wasu 'yan uwa uku da aka kama yau shekara 10 cur tun 2013, su ne Malam Haruna Abbas da Malam Ibrahim Hussein da Malam Adamu Suleiman. Su waɗannan tun yau shekara 10 cur da kama su, sayan suna tsare. Sun daɗe ma kafin a kai su kotu. Da kuma aka kai su kotun, sai a je a kai su kotu a dinga jan maganan har shi jojin ya ritaya, sai a ɗauka sake koma wani kotu, shi ma a dinga je sai har shi jojin ya ritaya, sai a sake koma da su wani. Sun dai ƙi su yi kes ɗin, kuma kamar kowane joji yana jin tsoron shi ya bi gaskiya ne. Duk da tun lokacin da aka kama su ɗin, tun muna waje, su lauyoyinmu suna ba lalle ba su ma da kes za su ansa, don sun ce musu wasu suna cajin su da ta'addanci. Amma duk abubuwan da suka gabatar na shaidan ta'addancin, duk ba yadda za a yi wani joji ya yi hukunci ya ce ya ga ta'addanci a nan, illa iyaka dai son rai ne. To amma kuma dai sai ga dukkan alamu tun lokacin Jonathan mun ɗauka da wannan gwamnatin Jonathan ta tafi zai zama wannan, da wannan gwamnati ta zo mun ɗauka za a sake su, ashe duk tafiyansu ɗaya ne. Sai suka zauna a kai su ma, ashe su ma suna da nufin za su yi ƙara mugunta akan na waɗancan. To har yanzu su Malam Haruna Abbas suna tsare yau shekara 10, kuma ba su da kes sam, amma dai an tsare su. Kuma dama bisa ƙa'ida ainihin ko da mutum ya yi laifi, yanzu suna da wani dokan da ya nuna cewa an shekara 10 a tsare za a saki mutum. Amma a ballantana kuma akwai wani miƙidari na tsadar zama a gidan yari da mutum zai yi, dole a sake shi ba kes. Ya kamata kowanne sai jojin sai ya ba da barazanar cewa in ba su kawo kaza ba zai sake su, amma sai ba zai sakin ba har ya zuwa yanzu. To banda wannan kuma akwai waɗansu 'yan uwa jefi-jefi da aka kama ana tsarewa. In kun saurari jiya, su Professor Mai Gandi sun yi press conference a nan Abuja, sun kakkawo bayanan waɗannan mutanen da ake tsatsare da su. To kuma lokacin da aka yi wannan waƙiya, akwai waɗansu mutane da aka kama baya da munan da duk aka kama aka saki. To akwai waɗansu mutane da muke da yaƙinin an kama su ba a sake su ba, har yanzu kuma suna tsare. Suna tsare a inda ba a san a ina ake tsare da su ba, ba a ma san ko su wane ne ba. Waɗansu su za mu ɗauka kil sun yi shahada ne, amma za mu sha mamaki insha Allah za su fito. Lallai akwai su, kuma lallai suna tsare ne a barikin soja. Ba a yadda a san su nawa ne ba ko su wane ne su ba, kuma iyalansu ba su da haƙƙin su san inda suke ko su ziyarce su ko su kai musu wani abu, amma ana tsare da su. Kuma su sojojin sun ƙaryata, amma da gaske ne, lalle ana tsare da su. Kuma mutanenmu ne, an kama su ne daga Zaria. Lokacin da muke tsare ana ko wani jami'in tsaron da ya bani tabbacin shi zai abu ɗaya zai gaya mana shine ya tambayi wani wanda shi su suke tsare da su ɗin, ya ce lalle suna nan. Ya ce wanda aka kama daga Zaria tabbas suna nan cikinsu, ba wanda ya mutu a cikinsu, suna nan da rai. A ya ce akwai wasu ma mutane da aka kama, ya ce a Birnin Yero su uku, mace ɗaya da maza biyu, ya ce su ma suna nan. Shi kuma iyaka abin da zai faɗa kenan, amma ya kuskura ya gaya mana sunayensu, to za a gano shi ya bayar. Don su da suke tsare da su kawai su suka sani, kuma in suka faɗa za a gane shi ne. Saboda haka shi duka tabbacin da zai bamu shine akwai mutanen mu suna nan a tsare. To ban taɓa jin inda ake wannan ba, a ce a tsare mutum shi ba ma za a ce gashi inda ake tsare da shi ba, kuma iyalansa ba su san ana tsare da shi ba, kuma ba za a yarda a ziyarce shi ba, kuma ba za a kai mashi abubuwan da yake buƙata ba. Don mu duk nan duba aka tsare mu, an yarda a gan mu, an yarda a ziyarce mu, an yarda a kai mu abubuwan da muke buƙata.
To su wa'annan sam ba a yadda a san ina suke ba ko me ake, ana tsare da su ne kawai. Mun san da akwai su, kuma muna nan muna fatan Allah ta'ala ya fito mana da su. Da yawan su da yake mun da duk ba mu gani ba, mukan sa mun ce mu sa shi adadin ko ma an kashe shi ko in ma ba a san inda yake ba. Mukan sa kill or missing. Wanda muka tabbatar da yaƙini cewa wa'in sun ba da shaida sun tabbatar an kashe shi, muna rubuta shi a matsayin shahidi, an kashe shi. Wanda kuma ba mu da yaƙini sai mu ce kawai ba a gan shi ba, wala Allah a gan shi da. To amma gaskiya magana da yawa mukan ce to yanzu dai mu shirya zukatanmu akan cewa in ba mu ga mutum ba mun san mene ya yi shahada yawa. Saboda haka muna fatan wanda ake tsare da su Allah ya ba su faraj, Allah ya fito mana da su, har ya zama mun san cewa yanzu kuma mun san wanda suke da rai daga cikinsu. Amma har yanzu akwai wanda ake tsare su. Sai kuma waƙoƙin da aka yi ta yi bayan waƙen Zaria a nan Abuja ne, a ina ina, duk shi ma an ta kakkama mutane. Wanda suka fi yawa shine wanda aka kama 2019 watan Julai akan wata muzahara da suka yi suna dan a sake mu. Suka biyo ta Eagle Square, ashe sun sa jami'an tsaro a ciki, suka fito suka buɗe musu wuta. A ganin secretariat, har 'yan secretariat da yawa sun sa wayoyinsu sun ɗauka. Gashi ana gani kawai mutane na wucewa ana harbin su. Suka kuma kakkama wasu wanda aka jijjima rauni, aka kai su asibitoci, suka je har asibitocin suka ciccire drip. Asibitin gwamnatin tarayya a Gwagwalada suka je suka har gadon asibiti suka fizge drip, suka kai mutum suka wurga. Wanda kuma aka je ake musu magani a gidaje, suka bi su har can suka kamo su, suka kaɗa su, suka bamba su ba ci ba sha. Har wasu suka cika a hannunsu kuma suka ƙi ba da jikuna. Har sai 'yan watannin baya bayan kotu ta ba da ta ce abin da suka yi ya saba ma doka, su waɗannan da suka yi muzahara din suna da haƙƙin da za su yi muzahara a saki shugabansu. Sun ce haƙƙinsu ne, ba kuma doka suka karya ba, kuma harbin su da aka yi ya saba ma doka. Don haka a ba da jikunan waɗanda aka kashe ga iyalansu kuma a biya diya. Haka suka ce, kotu ta ce, suka ƙi bin dokan kotu. Sai da aka yi su wani, muka sake ɗauka aka yi ƙara su azan su 'yan sandan da suka ƙi bin doka. Sai da suka wani joji ya aika ma shi IG din ya ce ya faɗi dalilin da yasa ba za shi prison ba akan hana ƙin bin wannan umarni. Sannan sai ya ce to a je a karɓi gawawwaki, an ba da wasu. Har da ma wanda ba a biɗa ba a kotun suka ce su zo a ɗauka, amma ba su biya ko kobo ba, har yanzu ba su biya ba. Amma duk da umarnin sun dai ba da jikunan wasu. To kuma har ko makon jiya kun ji an sake kotu ta ba da umarnin a biya diyan wani ɗan uwa ko Jafar, wanda yake aka ce a biya iyalansa wasu kuɗaɗe a makon da ya wuce. To har yanzu akwai waɗansu waɗanda suke nan a tsare, har yanzu ba a sake su ba. To wanda suke da rai kenan, wanda suka tsare su, sauran wajen sun kai yanzu sun kai wajen 60 da wani abu, har yanzu shiru. Kuma sun san ba su da case. An kai su wajen wani washi Suleiman Falgore, sai ya ce suna da case. Wannan al'amari daban al'ajabi, mutum 60 da 'yan kai suna tafiya, an buɗe, an kama su, an buɗe musu wuta, an kashe wasu. Cikin kashe-kashen da 'yan sanda suka yi, sun kashe wani ɗan sanda, kuma ɗan sandan babba ne, mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne, AC ne. Kuma lalle shi wannan an san shi yana tausaya ma 'yan uwa ne. Ya taɓa wani magana ya ce shi a garinsu bai san su adadin su wane ne Shi'a, tana iya ma a makwabtansu akwai shi. Yanzu aka ce a Abuja an kashe wani ɗan Shi'a, kuma shi yana ɗan sanda a wurin, in ya je garinsu za su iyayen waɗanda aka kashe za su riƙa kallon shi a matsayin shi ya kashe 'ya'yansu. Saboda haka shi ba zai taɓa yadda a kashe. Sun san ra'ayinsa. Ranar da suke harbin daka masa tsawa yake, yana ce masu dai ya suke harbi, ya suke harbi, kuma hotuna ya ɗauka, yana daka masa tsawa su daina harbin mana. To shikenan sai har hulansa ta faɗi, da ya ɗauka ya ɗauki hulan, yana ɗagawa sai wani ɗan sanda ya nana masa bindiga a ƙeya, ta fita ta goshi. Kuma an ɗauki hotonsa gashi sosai, ga inda harsashi ya shiga ta ƙeyansa ya fita ta goshinsa ya faɗi.
Suka ɗauke shi rannan suka haƙa rami suka bizne shi. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai matsayi irin wannan, suka bizne shi rannan, ko iyalansa ba a gaya musu ba, saboda akwai abin da su ɓoye. To wai yanzu duk wayannan mutum 63 ɗin, wai duk su suka kashe shi. Harsashi ɗaya ya shiga ta ƙeya, ya fita ta goshi. Shi kuma goshinsa yana duban 'yan uwan ne. A lura fa, harsashin kuma ya fito ta waje inda 'yan sanda ke harbi ne. Wai amma 'yan uwan su duk 66 nan su suka harba bullet ɗaya. Wannan hankali zai ɗauki wannan? Wanda je ta yana tuhuma mutum 66 da 63 da kashe mutum ɗaya rak da harsashi ɗaya rak, ai ka san bai da hankali, tuhuman ma ba hankali a ciki. To amma Falgore ya ce wai suna, they have case to answer, kuma ya san ba su da case. Hannu ke cewa to insha Allah muna roƙon Allah ta'ala ya sa Allah ya azabta Suleiman Falgore adadin duk numfashin da kowa yake a prison na wanda ya tsare duk kwanakin nan, ba kwanaki ba, har kowane numfashi Allah ya sa ɗora masa azaba da shi da waɗanda suka sa shi. Wannan irin zalunci har ina? Na farko su 'yan sandan zalunci ne, ka kama mutum, ka kashe mutum, ka kama mutane, ka je ka ce sun kisan kai, kai kai kisan kai, ka ce su suka yi. Sannan na biyu, kai da jojin da aka kawo maka, kai in kana da hankali ya kamata ka kori case ɗin. Don sun tabbata suna kama 'yan uwa suna kai su kotu, amma da yawan kotunan suna sakin su. Da yawa in kuna bin labari, an ta kama 'yan uwa Abuja ina akan muzaharorin a sake mu. In sun kai su kotu sai kotu sake su. Akwai wasu lokacin da suka kama wasu 'yan uwa suka kai su da cajin wai suna ta'addanci. Yawa, wai ta'addanci. Shi jojin ran da aka kai ya ce musu, ni ba ni da lokaci gan wannan. Ya za a yi mutane suna demonstration suna cewa a saki shugabansu, kawai ku ce masu da 'yan ta'adda, haka ake ta'addanci? Ya ce ka kawo case ɗin. Suka ce eh, a yanzu ku kawo shaidan ku. Ya ce ai ba mu da lokaci, za mu bincika. Ya ce a yanzu za ku kawo man duk shaidan da kuke da su. A ina kuka kama su? A ina kuka kama? Suka ce suna demonstration. Ya ce to yayi daidai. Sai mene kuma? Sun yi mene banda demonstration? Shikenan sai ya rubuta, ya rubuta, sai ya karanta, ya ce irin wanda ake discharge and acquitted nan take. Domin in an ce maka an yi acquitting mutum, ba za a iya kama shi ba ma. An sallami case ɗin ko an wanke shi nan take. Ya ce shikenan, kawai shikenan, ba da lokaci. To irin wannan jojin ba su iya kai mishi wannan case man suka gani, saboda sun san cewa shi ba, akwai wani wai shi yana, ban san ko sun ƙara mishi rank ko wani shi lokacin wai shi brigadier general, amma yana wai brigadier yana magana, ko saje ko kai ko kofur ko kai ko private mara igiya, ya kamata a soja ya magana da ya wuce nan. Wai if people are not sanctioned, wai da ana faɗi me yasa ta kuka buɗe musu wuta, ya ce eh to ai kotuna ba su aikin da ya kamata. Shi yasa wato kaga tun da an kai kotu sai kotu ta saki, saboda haka yanzu kashewa za su. Haka yake cewa, ya ce ya za a ƙyale mutane if people are not sanctioned. Kun yi English, people are not sanctioned, in ji shi. Ko ne ko dan firamare ya kamata ya English ne, me sanction? Bai ma san ma'ana abin da ke faɗa ba, amma brigadier ne. Wannan a standard army ko lance corporal bai kamata ya kai ba. Kila ma yanzu sun bashi major general, ban sani. To haka wato kisa za su riƙa yi. To na shikenan, na ba ku labarin akwai mutane yan uwa da daman gaske har yanzu suna nan tsare, da wanda nake ga muku ba mu sani ba, da wanda muka sani adadin su inda ake tsare da su. Akwai su mutane yan uwa da yawan gaske. To tunda yake masu interest akan kisa da kamu da tsarewa, mun ga na Jonathan ya yi kisa kuma ya tsare, kuma yana kamar wannan mutum ukun tun lokacin za ake tsare shi. To mun kuma ga shi wannan, shi Buhari kuma shi ya zo ya nuna shi ya fi kowa mugunta, ya yi ɓarnan da ba wani wanda ya taɓa yi, ya yi ɓarnansa ya gama. Kun gan shi ya mari kujerar mulki ko? An tafi kenan da shi da mulki da maguwar kujerar har abada kuma. Shi yasa ya mari kujerar da haushi. Ya ce ya tsaya ce wannan kujera ba sake zama akan gaba kuma. In ta halkala an yi mugunta an gama.
To saura waɗanda suka zo yanzu mu ga to za su ɗora inda waɗannan suka tsaya ne ko mai za su yi. Don ko da lokacin da su faru suka hau ba mu ɗauka abin da za su yi kenan ba, sai muka ga abin da suka yi. To su ma waɗannan sai mu ce musu to in ma mutum zai yi irin na baya ne, faqad madar sunnatul awwali. Ai sunnan na farko sun yi ya faru, kun ga yadda ta faru da farkon, kun ga yadda ta ƙare da su. Kaga mutum fuska ta zama ta mishi ya zama kamar dodo, ya yi wani irin muni ba ko kyan gani, da mai warware da idanu, da wani ma wanda yake shi saboda yadda yake jin jiki, ba zan faɗi sunansa ba, babba ne, ya sa ana ta karanta Alkur'ani a gidansa. Duk ƙofar gidansa ana wuce ga ana ta yanka raguna, ana karatun Alkur'ani ana yanka raguna. Yana fama da jiki, ba bacci da daddare, ga ciwon da ba ko in yana ciwo, in ya je wajen likita sai a ce ba a ga ciwon ba, ya ce shi dai yana jin ciwo. To shi kenan sai ana ta karanta Alkur'ani ana yanka masa raguna, yana sadaka. Rannan sai ce kai ya gaji da karatun Alkur'ani nan da yankan raguna nan ya ishe shi, zai koma tsafi ne ma. Sai koma tsafi. Duk da haka nan dai tsafin bai masa ba, yana nan yana fama da bala'i. Wanda ya kashe bacci shi da bacci har abada. Wannan jinai ne za su dinga farautar su daren su da ranar su, ba su da sauran natsuwa har abada. To kaɗan kenan, saura na lahira, saura na lahira. To abin in ko muka magana nake baya nake cewa to kun ga wannan jarabawa ce, alhamdulillah mun ga marhala din ya zo ya wuce, amma fa ba shi kenan ba. Yawa, domin jaraba in ka ci wata sai a ɗora maka wata. Kun sai da abin yake, in kana sakandare kun san aji aji ne ko har ka gama. To jarabawan ajin sama ya fi na ƙasa ko ya fi shi wuya. To na gaba ma in ka yi gaba da sakandare shi ma kazalik, in ka je haka nan kana ƙara gaba ne jarabawa na daɗa tsauri. To haka ma al'amarin yake, ana jaraba ka da jarabawa a tafarkin Allah, in ka ci wata sai a ɗora maka wata. Haka hanyar take. Abinda ake fata shine a ci jarabawa. To kuma kowa ya fuskanci jarabawa. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Yace kuma daidai gwargwadon darajanka daidai gwargwadon jarabawan da za a samu ka. Yace bala'in da za a yi maka kenan. Yace mu shi ake cin bala'an hasana. Bala'an hasana kenan, wato kyakkyawan bala'i, wato an sa maka jarabawa amma kuma dun a ɗaukaka darajanka ne. Yace kuma tun da annabawa su suka fi kowanne sauran mutane, suka fi sauran mutane, saboda haka jarabawansu shi ya fi tsanani. Yace kuma tun da shine shugabansu, shugaban annabawa, don haka tasa jarabawan kuma ta fi kowace tsauri. Shi ya fi kowa shan waya a cikin annabawa, saboda shi ya fi su daraja. To kuma za ku ga duk a'imma su ma haka aka dinga jaraba su, jarabawa bayan jarabawa. Jarabawan annabawa har Annabi Suleiman, karanta tarihi ka ji, da Annabi Dawud da Suleiman da suka yi mulki, an ce maka ba su sha waya ba? Karanta tarihi suka yi wahala suka sha sosai. Haka al'amarin yake, daidai gwargwadon darajanka daidai gwargwadon ibtila'in rayuwa. In kuma ka ci wani sai a ƙara maka wani, ka wuce wannan darajanka ya kai kima sai a ƙara maka wanda ya fi wannan, domin shi ma ka hayyake. To in kana nan kana nan har ka hayyake na ƙarshe, ba ana ƙyalewa ba ne, har marhaloli ne daban-daban daban-daban daban-daban. Kun ga lokacin da ake manzon yake dawa a Makka, an tursasa ma manzon nan da wanda suka imani da shi ba kaɗan ba, kai ta gallaza musu har ta kai musu suka yi hijiran farko zuwa a Habasha. Shi ma manzon ya hijira zuwa Madina, jarabawa bayan jarabawa, aka biyo su da yaƙi, aka biyo su da Badar, aka biyo su da Uhud, aka biyo su da Handak, sannan kuma ga su nan ga su nan, ai wannan ai wannan, har ya zuwa da Allah ta'ala ya sa aka buɗe Maka. Bayan nan jarabawai ba su ƙare har ya zuwa wafatin wannan manzo, jarabawai ba su ƙare ba. Yawa. Na akwai lokacin da manzon rahama sallallahu alaihi wa ya bizne shuhada ɗin Uhud, Sai ya magana da su ya ce, ku kam na yi muku shaida akan kun cika akan imani. Sai wani ya ce masa, to mu fa ai mu muna sallah kamar mun yi imani kamar da suka yi, muna sallah kamar da suka yi. Sai ya ce, ku ban san abin da za ku haddasa ba bayana. Kaga bayan manzo Allah ma akwai jarrabawa kenan ko? Yawwa, akwai jarrabawa. Don an ce a cikin sabon annabi akwai wani da ranar rasuwar manzo Allah ya fashe da kuka, ya ce shi ya ina ma ya rasu kafin manzo Allah, don yana jin tsoron kada ya zama bayan rasuwansa kuma shi jarabawa ta zo kuma ya kibe. Sai wani kuma da shi kuma sabin sai ya ce mishi, ni ko na fi son in bi shi yana dare, in bi shi bayan bashi. Wannan yana jin tsoron kada ya zama kuma bayan bashi kuma shi kuma ya zama ya faɗi, kuma sun faɗin a jarabawa ɗin ai bayan ba annabin ko? Yawwa. To haka na abin yake. To jarrabawa marhala marhala ce har ya zuwa lokacin da mutum zai numfashin ƙarshe. Haka nan jarrabawan take. Sai dai illa iyaka kawai kai mutum ya roƙi Allah ta'ala, Allah ya ba mu sabati, ya sa in ta ma zo ya zama za mu iya ci. A cikin addu'an Amirul Mu'minin yana cewa, wa in ibtalaitani fasabbirni wal afiyatu ahabbu ilai. In ka sa mini jarrabawa ka sa mini dauriya, amma na fi son lafiya, wato ya zama ba a jarraba din. Jarraba lazim, jarraba lazim. A in sun game da jarrabawai daban-daban. Da bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Amirul Mu'minin ya ga jarabawa, Sayyida Zahra ta ga jarabawa, sannan ƴaƴansu kuma sun ga jarabawai har ya zuwa ƙarewan ajalin kowanne. Haka nan duk a'imma bayan a'imma da mutanen da suka bi su, haka suka dinga ganin jarabawa, jarabawa bayan jarabawa. Haka al'amarin yake. Kun ba za a daina jarabawan ba, amma da jarabawa wannan da shine ake samun ɗaukaka. Allah ta'ala da ya so da tun farko ma sai kawai ya yi mu aljanna. Lokacin da aka yi baban mu aljanna ko duk sai a haifa mu can, sai mu sha shagalin mu kawai. In aka ce wahala mu ce wahame, to ba mu santa ba saboda mu aljanna aka yi mu. To sai aka kawo mu gidan gwaji. Shi baban mu Adamu da yake da an rabo shi da wancan wurin shekara 100 yayi yana kuka, saboda ya san abin da ya baro. To ana son yanzu a jarraba shi ne ya koma can inda ya fito. To haka kuma duk ana jarraba mu ne domin mu je inda babanmu, inda aka koro babanmu. To amma in mutum bai koma inda aka koro baba ba, to akwai ɗaya gida inda Iblis kuma shi za shi, wanda ya kutun kutun ya fitar da baba daga aljanna. Akwai gidan da Iblis za shi, to akwai wanda za su raka Iblis. To kun ga jarabawa ce marhala marhala, ba ranar za ta kawo ƙarshe, sai da albishir, ƙarshe nasara ce. Wannan wa'adi ne na Allah ta'ala. Kuma muna zaune ne lokacin fata. Jiya na ɗauki dogon lokaci ina ta magana da 'yan uwa bayan ma ba kamara, ba an ɗauke kamara, sai ina ta musu magana dangane da waɗansu afkar da ake ta so koma 'yan uwa yanzu a cikin 'yan uwa, yana ta yawo tsakaninsu, ana ta nuna musu rashin fata, su ji ba zai yiwu ba, ai wannan al'amari kamar ku kun jefa kanku ne a halaka, wayyo Allah, ai ba haka ake ba, yanzu ku yi kaza ne, ku yi kaza ne, ku yi kaza ne. Har wasu sun sai ra'ayin suna son sama ma kansu lafiya. Sai mu ce to wanda dai ya ji irin wannan zuga na shayaɗinul insi, shikenan sai kaga ya kuma ya janye, ya sha wahala ya karata kuma ya watsar da wahala. Eh mana, ya sha wahala ƙarshe kuma ya watsar da wahalan, ya ce to a yanzu shi ya gaji. Ko baka san wasu sun sha wahala da farko ƙarshe kuma sun watsar ba. Wasu sun sha wahala suka watsar, ko a na farko an sami haka nan, sai ga da ƙarshe kuma mutum ya canza, ya zama wani abu daban. To yanzu ana ta ma mutane da'awan cewa wa'yansu abubuwa ne a cire musu fata, a nuna musu wani abu ba, ku kuna neman abin da ba zai yiwu ba ne. To sai mu ce maka to lalle in ma abin da ba zai yiwu ba ne, to shine abin da annabawa suka yi, suna neman abin da ba zai yiwu ba ne, ko yiwu ko kada yiwu. Na zan tambaye ku, idan kafa daula, su suna cewa ai kafa daula shine kamar gaya, in an yi nasara kenan. Sai mu ce idan kafa daula shine nasara, to mafi yawan annaba ba su yi nasara ba. Ko gaya mini, Annabi Ibrahim Abul Anbiya ya kafa daula? Ina tambaya ne. Bai kafa daula ba.
Kun ga shine Abul Anbiya, yana cikin ulul azmi. To bai nasara ba kenan? Ya isa da sako ko bai isar ba? To nasa aikin ke, ya aikin sa ne, ya sha wahala. Allah ta'ala jarraba shi da jarrabawoyi, duk ya cinye jarrabawoyin, ya ba shi babban matsayi. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ta'ala ya jarabta Ibrahim alayhi salam da jarabawoyi, duk sai ya cinye. Wasu kan ce in an jarabawan sai ga sun ce wai an ce ya ciccire gashin hammata, ya aske gashin mara, ya kaciya, ya mai ci. Haba jama'a, jarabawai ne wa'annan? Ciccire gashin hammata wani abu ne? Ba haka ba ne. Ko ba ku ga wahalolin da Annabi Ibrahim ya sha ba? Ko gezo bai ba. Allah ta'ala ya dinga yaban shi, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila sirat. Gashi nan gashi. Inna Ibrahim kana awwahun halimun munib. Duk lambobin girma ne Allah ya dinga manna ma Annabi Ibrahim saboda jarabawoyin da ya ci cinye. Kullu da jarabawan da aka yi masa na wurga shi a wuta. An ce mala'ika Jibril ya zo ya ce masa da za a wurga shi a wuta ɗin akan majejiwa kafin a wurga. Ya ce, "Kana da wani buƙata?" Ya ce, "Ba wajenka ba. Ba wajenka ba." Kun san addu'an Annabi Ibrahim lokacin da za a kaɗa shi a wuta? Hasbi rabbi, hasbi min su'ali ilmuka bi hali. Ya ce, "Ya Rabbi, ka san halina, kuma ya rage in ka kaddara wato zan ƙone ne ƙurmus, to na gode. Fale ko in ƙone ɗin. In kuma ka kaddara ba ƙonewan zan yi ba dai, duk yadda kai dai. Hasbi min su'ali ilmuka bi hali." Shine addu'an Annabi Ibrahim kafin a wurga shi a wuta. Ya sallama ma Allah ne sai da Allah yi. Sai Allah ya ce, "Ya naru kuni bardan wa salama." Wannan irin sallamawa. Sannan kuma ya daɗe ba yi da ɗa. Har sai da ya tsufa. Sai aka yi mashi albishir da ɗa, yana ta murna. Sai gashi ya sami ɗa. Annabi Ismail kenan. Da ya girma, yaro ya kai ɗan shekara 12, gunun ban sha'awa, yana ganin yana da magaji. Sai aka ce ya yanka shi. Annabi Ibrahim ko gezo bai ba. Ya ce ma ɗansa, "To, ni fa kaga abin da aka nuna ma a mafarki, mafarkin annabawa kuma wahayi ne." Ya ce, "Baba, yi abin da aka umarce ka. Za ka same ni a cikin masu dauriya." Ya kwantar da shi, ya ɗauko wuƙa, ya wasa, ya ɗaga kansa, ya rufe, ɗan ya rufe ido, don yana jin nauyin, ya gigara. Mu gaskiya ma za mu ce Annabi Ibrahim ya yi layya da ɗansa. Da ya gama gigara yana Allahu akbar, Allahu akbar. Ya gama gigara ya duba ka sai ga rago ya yanka. Sai ga Ismail waje guda. Aka ce, "Ibrahim, ka ci wannan jarabawa." To wannan ai ba karamar jarabawa. Inna hadha la huwal bala'ul mubin. Kamar yadda inna hadha la huwal bala'ul mubin, haka Allah ta'ala ce. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, babban bala'i. A ce kana da ɗa, ɗanka ƙwara ɗaya rak, kana tunanin zai gaje ka, a ce yanka shi kuma ka ce tun da dai haka Allah ya ce, gigarau. To ga sun jarabawa, in yayi wannan sai a, in ya ci wannan jarabawa sai a soko mishi wanda ta bi ta. In yayi wannan sai a so, duk ya cinye. Fa atammahunna kenan. Sai Allah ta'ala ce, "To kai ne imam. Inni ja'iluka lin-nasi imama." Qala wa min dhurriyyati? Qala la yanalu ahdi zalimin. Ce hadda 'ya'yana? Yace sai amsa shine eh, hadda 'ya'yanka, amma banda azzalumai cikin su. Kaga ya san akwai, za a sami azzalumai kenan, amma akwai cikin 'ya'yansa su ne wa'annan a'imma, a'immatul huda, ma'asumina 14 da a'imma 12 ɗin nan. Su ne a'imma inda aka yi ma Annabi Ibrahim alƙawari daga cikin zuri'an Ismail. To kun ga kun kuma jaraba da Allah ta'ala ya jarabci Imam Hussein da shi, yace kana da wata darajar da sai da shahada mai tsanani zaka iya samun wannan, don kai bayan ka duk a'imma a zuri'an kai. Ko da ko an ce salatin Ibrahimiyya da wasu ba su san ma'ananta ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim. To wannan Ibrahimiya ɗin nan, me ma'anan ali Muhammad, me ma'anan ali Ibrahim? Su mutane sun ɗauka ali Ibrahim su ne 'ya'yan Ibrahim duka. Wayannan da suke ta'asan nan ba suna cewa su 'ya'yan Ibrahim ba ne? Su ne azzalumai, la yalanu alil zalimi. To su wane ne muke masalati a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim? Ko gaya ma. Annabawan da suka gangaro daga jininsa su ne ali Ibrahim da muke ma. To su waye ali Muhammad da muke masu salati? Masumi yana wayannan Ali da Fatima da Hassan da Hussein da 'ya'yan Hussein tara, su ne ali Muhammad. Su ne a'imma ɗin da aka yi ma Ibrahim alayhi salam alƙawari na 12. To kuma shi ma manzon nan shi ma sai da aka jarraba shi da jarrabawa, sannan al'amarin ya tafi. Haka ƙa'idan yake, haka ƙa'idan yake. Inda da wata hanya da ake bi yanke aljanna tsaf ba wata wahala, sai ka bi ta ka ji shiga aljanna do da ainihin amma manzon nan sallallahu alaihi wa don shi fi kowa gatanci wajen Allah. Da akwai wata hanya da ake bi a jarraba a kai mutum aljanna ba ta an sa gwada masa an sa shi a jarraba ya sha wahala ba, to da wa yakan cancanci a yi ma wannan? Da manzon nan ne sallallahu alaihi wa. Amma sai ya ce wahala, sai har Allah ta'ala ta ina cewa fasbir kama sabara ulul azmi, ko ba haka ba ne? Yace ka daure kamar yadda ulul azmi min ar-rusul su ma suka daddaure. Wato har ma yake cewa wala qad ahidna adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Da Adamu da ba don mantuwan nan da yayi ba, da yana cikin ulul azmi, ba a sashi a cikin ulul azmi. To su ulul azmi kowanne ci bayan duk annaba sun ga jarabawa, to ulul azmi nasu ya fi tsanani, tunda shine kuma shugaban ulul azmi nasa kuma ya fi tsanani. An fahimta ai. To haka ji haka al'amarin yake. In wani mutum ya sami kaiwa ga nasara yanke ba tare da wata wahala ba, to sai mu ce kai kai kai, ko wannan ya fi annabi gatanci ne wajen Allah. Mun ga shi ba a jarraba shi ba, gashi kuma ya wuce kawai abinsa. Anya ba hanyar kenan ba. Saboda haka idan ka ga mutum ya ga alama a hanya, ai murna ya kamata yi. An fahimta ai. Wannan ma'alim fi ɗarki ne, alamomi akan hanya wanda ke nuna kana kan tafarki ne. Jarabawan suna ciki. Duk wanda yake ce maka akwai wata hanya ta wata yanke da za ka bi wanda ba tare da ka sha wahala ba, to sai ka manta da shi kawai. Don sai ka ce masa to ba hanyar annabawa kenan ba, hanyar su kenan dakewa ne. To ƙarshe da yake da yana ɗan ɗauki lokaci, gashi har magariba ta yi, zan sake ƙarƙar magana ta da cewa to ba mu so yadda ya zama na cewa mun daɗe ba mu sadu ba, kuma muna fata in Allah ta'ala ya kawo mana mafita, ya zama na harkoki na gudana yadda suka kamata kamar yadda suke a da ko ma fiye, zai zama kenan akwai mu da liƙa'a daban-daban, ba ta hanyar midiya ba, ba sai mutum ya gamu a hoto kawai ba, ya zama ainihin muna da hanyar sila kai tsaye a lokuta daban-daban. Amma yanzu kam zuruf ba su ba mu daman wannan ba, sai dai mu haƙura da abin da mata ya sara yanzu. Ina ƙara jaddada ba da haƙuri kan cewa ba haka muka so ba, ya zama ba daɗe ba mu sadu ba. Muna shauƙin haɗuwa da ku, amma dai bai yiwu ba ne saboda yanayi. So muna fata ya zama kuma dama za ta samu nan gaba, ya zama an sami saduwa a wurare da a lokuta daban-daban insha Allah wal to kuma dai a ci gaba da dauriya, ba jarabawa ba ta ƙare ba ne, an fahimta, ba ta fa ƙare ba. A ci gaba da dauriya, a dake, a ci gaba a tafarki insha Allah. Allah ta'ala ya ba mu sabati. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da sauran waɗanda ake tsare da su, waɗanda muka sani wanda suke tsare yanzu dai a sanin iyakan samu ne wanda suke tsare suna nan Abuja ne wanda ake tsare da su. To da kuma waɗanda ba mu sani ba, wanda muka tabbatar da cewa sojoji na tsare da su a wani barikin soja a yanzu, kuma sun ƙi su faɗi ko su suwane ne, kuma sun ƙi san su. To muna fata Allah ya kuɓutar da su. Muna kuma ta fata Allah ta'ala ya ba marasa lafiyar mu lafiya insha Allah. Allah ta'ala kuma ya tabbatar da dugadigin mu. To kuma ma ba zan karɓi kamar addu'a ina ba, sai na addu'a kan cewa Allah ta'ala kuma ya ɗauka mana fansa akan waɗanda suka zalunce mu da dukkan nau'in zalunci, la'alla kisa suka yi, ko ji mutane rauni suka yi, ko ɓarnata dukiya suka yi, Ko zagi suka yi, ko mari suka yi, ko harara suka yi, ko mummunan lafazi, duk abin da suka yi Allah ya maida musu da tankansa. Don kamar yadda Imam Hussein ke cewa a ranar Karbala, yana gaya musu waɗannan mutane, ce musu duk abin da kuka yi mana za a yi maku, sara da sara, duka da duka, ya ce har harara da harara. Kuma haka nan ya faru, kowanne sai ya ga abin da jaza'in abin da ya mana insha Allah. Wala Allah ka nuna mana mummunan ƙarshen waɗannan miyagu. Allah kuma ka nuna mana tabbatan abin da suke ƙin tabbatansa. Allah mu sarki ka ba mu sabati, ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka tabbatar da duga diginmu, ka kuma nuna mana ƙarshen waɗannan mihan da ganin cewa gagarumar nasara na tabbatan addinin musulunci a wannan nahiya tamu. A mu yi salati goma goma ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم عجل. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. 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 اللهم إن القوم استضعفونا وهجموا علينا وقتلوا رجالنا ونساءنا وأبناءنا وبناتنا وأطفالنا وانتهكوا حرماتنا وخاصة حرمات نسائنا وبناتنا واستهزأوا بديننا وبشعائر ديننا وبأئمتنا الطاهرين من أهل بيت نبيك صلوات الله عليه، وأحرقوا حسينيتنا وحرقوا بيوتنا ومراكزنا ومدارسنا ومقابرنا ودمروا بيوتنا ومساجدنا وحسينياتنا ومراكزنا ومقابرنا ومدارسنا ونبشوا القبور وانتهكوا حرمات المقبورين من شهدائنا ودفنوا الأحياء تحت الأرض وأحرقوا أجسام قتلانا ودفنوا قتلانا كالحيوانات وفعلوا وفعلوا. اللهم إنك تعلم كل من أمر وكل من أعان وكل من ساعد وكل من باشر وكل من شارك في هذه الجرائم وغيرها من الجرائم التي ارتكبوها بحقنا. اللهم إنا نسألك يا ربي أن تنتقم لنا منهم. اللهم انتقم لنا منهم. اللهم اقتلهم بددا وأحصهم عددا ولا تدع على ظهر الأرض منهم أحدا. اللهم مثل بهم واجعلهم عزة لغيرهم. اللهم خذهم يا رب أخذ عزيز مقتدر وأرنا فيهم قدرتك وأقر بذلك عيوننا. اللهم انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا، جزاء وفاقا ربي، وعزز أمرنا بذلك يا رب، وألحق بهم كل من ضارهم وكل من شايعهم وكل من رضي بما فعلوا بنا وكل شامت بنا، وألحق بهم كل من ضارهم وكل من شايعهم وكل من رضي بما فعلوا بنا وكل شامت بنا وكل مستهزئ بنا وكل متربص بنا وكل طامع فينا من شديد أو ضعيف، قريب أو بعيد، صغير أو كبير، أينما كانوا وحيثما كانوا ومهما كانوا ومتى ما كانوا، يا رب أنت أعلم بهم منا. اللهم أعزنا وأذلهم، اللهم أعزنا وأذلهم، اللهم أعزنا وأذلهم، اللهم أعل كعبنا عليهم، اللهم أعل كعبنا عليهم، اللهم أعل كعبنا عليهم، اللهم أعنا عليهم ولا تعنهم علينا، اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا، اللهم سلطنا عليهم ولا تسلطهم علينا. اللهم أرنا الثأر منهم واشف بذلك صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا وأقر بذلك عيوننا. اللهم انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا، جزاء وفاقا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. اللهم مزقهم كل ممزق وفرقهم كل مفرق. اللهم زلزلهم واضطربهم وحيرهم واخصعهم وافزعهم واقطع أسبابهم واقطع دابرهم واهزم أحزابهم وفرق جنودهم واختلف كلمتهم والق الرعب في قلوبهم. اللهم ألق الرعب في قلوبهم. اللهم ألق الرعب في قلوبهم. اللهم ألق الرعب في قلوبهم. اللهم انصرنا عليهم بالرعب. اللهم ألق الرعب والروع والخوف في قلوبهم. اللهم افزعهم. اللهم اصرفهم روح الراحة. اللهم اسلبهم روح الراحة، واسلب عنهم الطمأنينة، واسلب عنهم السكينة، واسلب عنهم لذة النوم. اللهم افزعهم في نومهم. اللهم افزعهم في نومهم. اللهم افزعهم في نومهم. اللهم افزعهم في يقظتهم. اللهم افضحهم حتى يبوح كل واحد منهم بما فعل بنا. اللهم افضحهم حتى يكذب كل واحد منهم نفسه. اللهم افضحهم حتى يكذب كل واحد منهم نفسه. اللهم افضحهم حتى يكذب بعضهم بعضا، ويلوم بعضهم بعضا، ويلعن بعضهم بعضا، ويتبرأ بعضهم من بعض، ويقتل بعضهم بعضا. اللهم ألق العداوة والبغضاء بينهم. اللهم اضرب بين قلوبهم، واشغلهم بأنفسهم، وافتن بعضهم ببعض، واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم أرناهم أباديد وشتى ومتحيرين ومتفرقين ومقمعي الرؤوس، عاجلا غير آجل، عاجلا غير آجل. اللهم قنا شرورهم، واردد كيدهم في نحورهم، وحل بيننا وبينهم، واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأنى شئت، بحولك وقوتك وقدرتك وعظمتك وعزتك وجبروتك وانتقامك، يا عزيز يا جبار يا قهار يا متكبر يا منتقم يا منتقم يا منتقم، إنك عزيز ذو انتقام. اللهم انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا، جزاء وفاقا ربي. اللهم كن معنا يا ربي. اللهم تقبل شهداءنا. اللهم قبلهم عندك شهداء، وألحقهم بالأحياء المرزوقين، واردد لهم الكرة في الرجعة عند ظهور القائم. صلواتك وسلامك على، واجعلهم من أعوانه وأنصاره وأتباعه وأشيائه والذابين عنه والمقاتلين بين يديه في جملة أوليائه. اللهم اشف جرحانا وداو، اللهم اشف مرضانا وداو جرحانا وفك أسرانا والمعتقلين والمحبوسين منا والمسجونين. اللهم الطف بنا وارحمنا. اللهم عجل لنا الفرج مما نحن فيه. اللهم عجل لنا الفرج مما نحن فيه. اللهم عجل لنا الفرج مما نحن فيه. اللهم أخرجنا من هذه المحنة سالمين آمنين مكرمين عظماء أعزاء، واجعل أعداءنا وحسادنا والباغين علينا والمستهزئين بنا والمتربصين بنا والطامعين فينا أذلة أذلة أذلة. اللهم كن معنا يا ربي. اللهم الطف بنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن معنا يا ربي. اللهم كن معنا، كن معنا يا ربي. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا. اللهم منعنا أن يوصل إلينا بالسوء. اللهم احفظنا من كيد الأعداء ومن كيد المنافقين. اللهم كثر عددنا وكثر شوكتنا وأخرج الخوف من قلوبنا وأدخل الخوف والرعب والروع في قلوب أعدائنا وانصرنا عليهم. اللهم أيدنا بنصر منك يا ربي، وبجنود من ملائكتك، وبجنود من مؤمن الإنس والجن، وبجنود من جنودك، فإن لك جنود السماوات والأرض، وبنصر منك يا ربي، وما النصر إلا من عندك، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اطل بدمائنا، اللهم اطل بدمائنا، اللهم اطل بدمائنا، اللهم اطل بدمائنا وظهرنا ووترنا، وكف عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها بأس كل باغ وطاغ وجبار ومعاند، إنك أشد بأسا وأشد تنكيلا. الحمد لله حق حمده، وصلى الله على صفوته من خلقه محمد وأهل بيته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.